Abin nufi a nan shi ne.
Matashi, ya kamata ka nemi ilimi.
Yau abin da nake gani sarwa daga cikinmu muke aikatawa, muga cewa mun mallaki kuɗaɗe, motoci da gidaje da kyawawan 'yan mata. Wannan shi ne tunaninmu a yanzu. Amma wannan ba laifi ba ne.
Amma ina son ku sani, mutum na iya ɓata lokacin shi wajen neman waɗannan abubuwa kuma bai samu ba, kuma ya gaza. Babu abin da ka yi, ba ka mallaki komi. Babu wani ƙoƙari da ka yi a duniya, balle in ka tuna ka ji daɗi. Wannan lokaci sai yawan shekaru, wannan lokaci baƙin ciki ne kawai ke rage ma a ƙwaƙwalwa. Maimakon ɓata lokacin da ka yi, ga abin da kamata a ce ka yi tun farko, ilimi. Ya kamata a ce mun ba da muhimmanci wajen ilimi. Ya kamata a ce mun ba da muhimmanci wajen karatu. Abu na farko abin da kamata a ce matashi ya yi, karatu. Sannan abu ne mai muhimmanci a ce mu koyi sana'a.
Sana'a ne ya kamata a fi mai da hankali fiye da aikin ƙarfi. Ta haka ne za ka samu ka gudanar da rayuwarka a cikin sauƙi. Ko ka kasance ba ka samu wannan ba, za ka iya maida shi akan yaranka. Yanzu idan da wani zai zo yana neman masu yi mai aiki, amma masu ilimi ne yake nema. Amma idan baka da ilimi, ba za ka samu wannan kwangila ba. Komi yawan shekarunka, nan ne bambanci yake farawa.
Yau abin da nake gani muna yi, mun kasance muna gasar juna wajen neman abin duniya, amma a ɓangaren ilimi babu wannan. Yau abin da nake gani na faruwa, da yawa daga cikin tsofaffi za ka ga suna sauri-sauri tura ɗiyansu ƙasashe daban-daban domin neman kuɗi. Amma da za ka tambayi wasu mutum 10 a cikin garin ku waɗanda ka sani, za a iya ce ma eh, ai waɗannan mutane duk suna wurin biɗa. Da wuya ka iya samun mutum guda ko biyu waɗanda za a ce ma suna wurin karatu. Amma idan ka kasance ka tashi baka da ilimi, baka da kuɗi, babu wani abu da ka sani, aikin ƙarfi ne kawai ka sani, to ga abin da kamata a ce ka yi. Zaki, ya kamata a ce ka zama namijin zaki domin tsaida wannan wahala iyakacin karan kanka. Idan ka yi aiki ka samu kuɗi, kar ka ci gaba da kashe su a haka. Ya kamata a ce ka samu wani aiki da ka kama, wata sana'a da wadda ka ga za ka iya yi domin barin wannan aiki na ƙarfi. Domin idan ka ci gaba da yin shi, ɗiyanka su ma idan sun taso irin wannan aiki ne za su yi. Domin babu wani aiki da ka koya musu, irin wannan aiki ne ka koya musu.
Abin nufi a nan shi ne, maimakon ɓata lokacin da kake wurare daban-daban, dare zuwa rana, ya kamata ka tuna cewa wani aiki ne ka kasance kana yi mai muhimmanci. Sauran ƙasashen duniya sun ci gaba ne.